Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri namu na musamman domin tunatarwa da jan hankali a cikin wannan wata mai albarka, watanmu na Ramadan, wanda wannan gidan TV namu mai albarka ya ɗauki nauyin kawo mana, kuma wanda wannan shine shirinmu na 22 a jeren giyan shirin Tun Daga Farko. Kamar yadda Allah ya taimake mu muka kawo goman ƙarshe, a shirinmu na 21 mun fara taɓa magana abin da ya shafi itikafi, kuma insha Allahu ta'ala shi ne za mu karkare sa a cikin wannan ɗan lokaci kaɗan da muke da shi. Wato dangane da abin da ya shafi itikafi, mun faɗa shi ne zama a cikin masallaci mutum ya yi ni, kuma akwai azumi a bakinsa, musamman idan masallaci ne na Juma'a. Idan ba na Juma'a ba ne, ya zama tilas, kamar yadda malamai suka faɗa, mutum ya fita zuwa ga sallar Juma'a a ranar Juma'a. Yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu kiyaye dangane da itikafi idan Allah ya azurta mu da shiga. Na farko shine ya zamto cewan mun shiga da kyakkyawan niyya na neman yardan Allah, wanda Allah ya yarda da shi komai na bukatunsa yana biya masa ko bai roƙe shi ba. Sannan na biyu, mu nisanci cutar da abokanan zamanmu a lokacin itikafi. Wani zai je itikafi sai ga ya fito da wayan hannu, te ta ƙara, ya ta buga bugen waya, ya ta hira, yana jiyar da mutane duniya, su da suka yanke daga duniya suka zo neman lahira. Wannan ko shakka babu babu kyau. Yana daga ciki nisantan duk wani abu da zai cutar da abokin zama. Sannan kuma yana daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye da a lokacin itikafi, mu iya ƙoƙari ya zamto lokutan mu bauta ya fi komai yawa a ciki. Wani zai je itikafi amma ya dinga rusa bacci, kai ka ɗauka ɗakin amarya ya zo ya tare a ciki. Saboda haka nan yana da kyau mu kusanci Ubangiji, mu haƙura da kaɗan na abin da muka samu. Sannan kuma yana daga cikin ladubba ko amfani da za mu samu a itikafi shine mu zanto mafiya alkhairin mutane ga junanmu. Wani zai iya shigo a itikafi abincinsa ya yanke masa, ko kila kai mawadaci ne, shi baya iya cin ko da raba abin da kake da shi. Ka rinka shiga da abinci ko ka sa rinka kawo abinci mayalwaci, ka ciyar da bayan Allah a wannan lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi yana da ladan wanda ya azumin. To ka yi wannan bayan ka shiga kuma ka ciyar. Yana daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye a waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe shine tahajjud ko ƙiyamul laili, zuwa masallaci don sallan dare ga wanda bai samu damar shiga itikafi ba. Ka tsaya a yi sallan dare da kai. Wannan tsayuwa na sallan dare, ba mamaki a nan za ka roƙi Allah abin da har ƙarshen rayuwanka ba za ka ƙara rasa wani abu wanda yake na alkhairi ba. Sannan kuma yana daga cikin ladubban shi ma sallan dare har wa yau, kar ka cutar da wani, sawa'un da abin hawa ko da magana ko da aiki. Wani yana da irin wannan ɗabi'a, an zo sallan dare amma ya ta surutu, ya ta surutu, ya ta maganganu a cikin masallaci masu ɗauke hankali. Wani ma har ka ga ya cutar da wani, har yana maganganu waɗanda suke ba daidai ba. Lallai ka je inda ake tahajjudi, tahajjudi mai kyau a masallaci, sannan kuma ka zamto mafi alkhairin mutum daga cikin waɗanda za su halarci wannan sallah na tahajjudi ɗin. Wasu sukan je tahajjudi saboda su haɗu da wasu manyan mutane. Ga Allah subhanahu wata'ala, ina ruwanka da wani babban mutum? Wasu ma daga cikin abin da ya kamata a kiyaye, cakuɗuwan maza da mata. Cakuɗuwan maza da mata. Wani tahajjudin sai a fito sai ka ga ya koma kamar gidan biki malam. Mata suna ba ko kunya wasu a tare da su, maza kaga an keɓe ana hira da 'yan mata ana kaza. Ko da 'yar uwarka ce ko da iyalinka ne, matukan yanayi da zai iya haifar da zargi ko ƙaiƙayi ne a cikin zuciya, yana da kyau ka nisance shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, iyalinsa ta zo masa ziyara yana itikafi, da ya je zai raka ta ta tafi, sahabbai suka gan shi, wasu daga cikinsu suka ƙara sauri da nufin su bashi hanya ya wuce. Amma tare da haka sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su ya ce iyali ta ce wance, har sai da suka ce subhanallahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi mu yi wani tunani kuma game da kai? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai da gaske, ba kwai dan ku kaɗai ba, na yi haka saboda ku kuɓuta daga shakka, kada ku je ku sa shaidan ya sa muku wani tunani ku halaka. Ya ce domin shaidan yana gudu a cikin jinin, a cikin jikin ɗayanku Kamar yadda jini yake gudu a cikin jikinsa. To kaga ashe a nan duk abin da mutum zai yi a zarge shi, tunda musamman ƙiyamun laili da dare ake yin sa, ba lalle wani ya gane ɗiyarka ba ce, ba lalle wani ya gane matarka ba ce. Ballantana a ce gashi an zo ana sallah, kai ka keɓe da ita a wani wuri kana magana da ita, wani ma irin wurin da zai iya haifar da zargi. Kaga irin wannan ya kamata hatta hukumomi na masallatai su hana irin wannan, su tsawatar kuma su hani asalin wato a kansa. Yana daga cikin abubuwan da ake yi a wuraren itikafi, a afuwan ƙiyamun laili, wanda suke buƙatan gyara, shine abin da ya shafi tabarruji. Wasu za su fito ba da irin fita na musulunci ba, musamman mata. Allah ta'ala kuma ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Na haka idan diyarka za ta sallan dare ko matarka za ta je, dole ka tabbatar ta fita da shiga ta kamala irin ta addinin musulunci. A lokacin da suka saba ma hakan kuma, ka sani rashin fitan shine mafi alkhairi. Don haka nan Allah ta'ala ya taimake mu, ya sa mu yi Ramadana cikin aminci, ya amsa mana ibadunmu. Sai mun haɗu a shiri na 23 insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.